Ramadan, watan bautan Allah.
في البداية والنهاية أشرقت شمس الهداية، أشرقت شمس الهداية، ووجدت الأنس حقا حين فارقت الغواية، حين فارقت الغواية. في البداية والنهاية أشرقت شمس الهداية، أشرقت شمس الهداية.
To masu kallon mu a ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da saduwa da ku a wannan sabon shiri namu na tattaunawa. Shirin tattaunawa zai zo muku tare da babban malaminmu kuma babban shehin nan sananne a kasashenmu na Afirka, wato a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa. Algabta malam, barka da zuwa wannan fili namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barka ka dai.
To kamar da kuke gani masu kallon mu, a tare da malam akwai alaramma, wato algafata malam Aminu Yusuf. Alaramma malam Aminu Yusuf shine shugaban alkalai na musabaka ta ƙasa da ƙasa, wato na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Alaramma, barka da zuwa wannan fili namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu, na san kuna ta jiran ku ga mala ya zo, tunda muka sanar muku cewa mala ya zo kuke ta rubuta comment da addu'o'i na Allah subhanahu wataala ya saukar da mala lafiya. To alhamdulillah, mala ya sauko lafiya, kuma gashi yau a tare da mu zai ga fara gabatar da wannan shiri na tattaunawa akan abubuwan da suka shafe ku da kuma suka shafi dukkanin musulmin duniya, musamman kuma na Afirka masu magana da harshen Hausa. To algafata malam, kusan ni da masu kallo muna ji ana cewa akwai wasu mutane ko muna ganin su a garuruwanmu cewa su aikinsu shine kira zuwa ga abin da Allah ya ce a aikata da kuma hana abin da Allah subhanahu wataala ya hana a aikata, wato suna ake kiransu da suna masu da'awa ko kuma masu wa'azi. Waɗannan mutane za mu ga ba biyan su wani kuɗi ake ba kuma wani abu suke ɗauka ba. Ko malam zai mana wani ƙarin haske akan wannan batu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. To alhamdulillah, wannan babbar magana ce wadda ka kawo ta da sigar wannan tambaya cewa masu da'awa ko masu wa'azi ko malamai masu kira zuwa ga hanyar Allah. To gayar mahimmancin da wannan lamari yake da shi ya samo asali da bayanin Ubangiji Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani mai girma, wanda ya umarci manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da cewa ud'u ila sabili rabbika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
To, tunda Ubangiji dai ya halitta duniya da lahira gaba ɗaya don hikimar mu kaɗaita shi da ibada, mu bauta masa shi kaɗai da addinin Allah Musulunci. To mutane kenan ba za su iya yin musuluncin nan ba sai sun san yaya yake. Mai shar'antawa a yi kaza ya zama addini ga wanda ya imani Allah ne. Wanda zai hana abu mutum ya nisance shi yana mai imani ya zama addini Allah ne. To ashe abin kenan wani ilimi ne na musamman kuma ya haɗe rayuwa ga baki ɗaya. Ya za a yi mutane su sani? Allah ya zaɓi Annabawa manzanni su yi kira zuwa ga bayi musan wannan hanya ta addinin Allah da ya halitta duniya da lahira domin ta, tun daga mai wa'azi na farko Annabi Nuhu alaihi salam, idan mun ɗauko fasarar cewa shine farkon manzanni.
Na'am.
Ko kuma tun daga ubanmu na farko Annabi Adamu alaihi salam, shi da iyalansa, mun ɗauka shi ma ba ya tsaya ga annabi ba, manzo ne tunda ya faro daga iyalansa. To har zuwa na ƙarshen su Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya haɗe masa talikai gaba ɗaya filin duniyan nan kaf, mutane da aljanu, tun daga ranar da Allah ya aiko shi har zuwa tashin alkiyama, shine cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Sai Allah ya ba shi umarni ya ce ud'u ya Rasulullahi, ka yi kira ila sabili rabbika, zuwa ga hanyar Ubangijinka, tafarkin Allah, wato musulunci, bil hikmati, da hikiman nan da aka saukar maka cikin Alkur'ani mai girma. Tunda kira zuwa ga addinin Allah ba wani mutum ne zai kaddara da hikimar karan kansa ba, sai aka kawo ta sananniya, bil hikmati, da hikiman nan da aka saukar maka, wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi mai kyau wanda kake zaka yi shi da hujja yadda hankalin mutane zai fahimta ya kama, kuma wa'azin nan ya zama daga zuci da baki da aiki. Wajadilhum billati hiya ahsan, wanda kuma ya shiga gaban wannan kiran, to ba za ka tashi ne da faɗa da doke-doke ba, a'a, kai taƙaddama da shi da hanyar nan da ta kyau, ita ce mafi kyau ta yin wa'azi da hujja tare da haƙuri da yawa mutanen bayani yadda za a gane. To kaga ashe kenan kira ga baki ɗaya duk wanda ake so ya musulunci za a kira shi ne, tunda mutane ba su san komai ba. Har yanzu sai Allah ya nuna a wata aya cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Tunda ba dama a kiran sai da umarnin Allah, abinda za a kiran wanda Allah ya ce ne, wanda zai yi kiran wanda Allah ya zaɓa ne. Sai Allah ya ce wa shugaban halitta Allah gaba ɗaya, ƙul ya Rasulullah na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ce, wato ka gaya duniya gaba ɗaya, hadhihi sabili, wannan ita ce hanya ta. Watakila wani ya ce wacce? Sai ya ce ad'u ilallahi, ina kiran talikai zuwa ga Allah, zuwa ga addinin Allah, zuwa ga musulunci. To wannan kiran ba tunani zan yi in kaddara in faɗa ba, ala basiratin, akan ilimi, yadda Ubangiji ya saukar gashi in zan yi kiran to da ilimin shari'ar zan yi. To wannan kuma kira ɗin ba zai tsaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ya zama ba mai ɗorawa ba. Sai ce ana ni Rasulullah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man ittaba'ani, da duk wanda ya yi musulunci ya bi hanya ta, ya yi karatu, ya yi kira akan basira, akan ilimi. Kuma duk wata daraja da za a ce ga wani mai daraja, to shugaban darajar nan da wanda Allah ya fi so gaba ɗaya cikin talikai shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To duk da haka ba dama wani ya ce shine Allah, ko da shi da Allah suka yi kamfani suke aiki. Sai Allah ya umarce shi ya faɗi matsayinsa, ya ce wa ma ana minal mushrikin, kuma ni ban kasance cikin masu haɗa wani da Allah ba. Wato kira na musulunci na shari'ar Allah tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Da duk wani mumini da zai bi hanya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai yi kiran ba zai gauraya shi da shirka ba, haɗa Allah da wani. To kaga ɗazu ina maka bayanin cewa to wannan al'ummar gabaki ɗaya, darajarmu da ɗaukakar da Allah ya bamu da komai, al'ummar musulunci sanadinta wa'azin nan ne, al'amru bil ma'arufi wan nahyi anil munkari. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu tabbaci da dahir a cikin Alkur'ani mai girma, ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ya nuna al'ummar musulunci, ya ce kuntum khaira ummatin, kun kasance ya ku musulmi, ya ku masu imani, ya ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku ne khaira ummatin, ku ne fiyar al'umma, ukhrijat linnasi, wadda aka fitar da ita domin amfanin mutane. Ku amfani kanku a matsayinku na mutane, ku amfani wanda ya saurare ku bisa ga kiran da za ku yi masa. To ai ba a na banza, ta yaya wannan amfani ya zo har muka zamanto mu ne fiyayyar al'umma? Sai Allah ya ce ta'muruna bil ma'rufi, kuna wa'azi ne, kuna umarni da abin da aka sani cikin shari'a ta musulunci, tunda ba a wa'azi da ka, ba a wa'azi da gargajiya, ba a wa'azi da ra'ayi, ba a wa'azi da ce haka na ga dama. Wato ta'muruna bil ma'ruf, duk wanda zai umarni to ya zama abin da zai umarni da shi an san shi a shari'ar Allah. Allah ne ya ce ga yadda abin yake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yayi sharhin wannan abin da hadisansa masu daraja, wanda waɗansu ya faɗa da bakinsa mai tsarki don ya fasarta mana Alƙur'ani, waɗansu ya aikata da ayyukansa ingantattu waɗanda yake salihan ayyuka don ya fasarta mana Alƙur'ani, waɗansu abubuwan kuma sahabbansa da suka yi imani da shi ɗiban fari, as-salafus salih, tun daga sahabbai sun yi aiki da wannan abun a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tabbatar hakan daidai ne ta hanyar ya tabbatar musu ko ya yi shiru sun yin bai ce hakan ba daidai ba ne. Wasu kuma fasarar ta Alƙur'anin yadda siffar Annabi sallallahu alaihi wasallama take ce, mai fara'a, mai tausayi, mai haƙuri da makamantansu. In ka haɗe su gaba ɗaya, duka abin da ya fito daga nan yana cikin ma'aruf. To watan hauna anil munkar, duk abin da yake shari'a ta yi musu ta ce ba daidai ba. Zaman ku fiyayyar al'umma, kuna hana juna abin da ba kyau cikin shari'a, ku ce ba daidai ba ne. Sannan kuma sai da ruwan ciki ake jan na rijiya. In kai ba ka da abu, faƙidu shay'i la yu'tihi.
La yu'tihi, ƙwarai kuwa.
Duk wanda ba shi baya da abu ba zai iya ba wani ba. To sai Allah ya nuna duk mai kiran da za a yarda da shi a samu ɗaukaka a yi nasara, to ya zama mai ingantacciyar aƙida ce, mumini ne, ba munafiki ba ne, ba kafiri ba ne, ba wani mutum ne wanda yake ya yi wa fasikanci saran sanda da shi yake aiki ba. Sai ya ce wa tu'minuna billahi, kuma kuna imani da Allah. To kaga wato da'awa kenan, a kira mutane. To yanzu wannan abun, shin sai an biya mutane su yi, ko kuwa a'a za a yi shi ba a da buƙatar wani abu?
Gaskiya ne. To kuma ga mala ya ɗauko bayani masu kallon mu, amma za mu je hutu rabin lokaci mu dawo, wanda idan muka dawo na san za ku yi jira mu domin malam ya ɗora a inda ya tsaya. To masu kallon mu, anan za mu dasa aya, mu je hutu rabin lokaci mu dawo, da fatan za a kasance tare da mu.
في البداية والنهاية أشرقت شمس الهداية أشرقت.
Wannan majalisin namu zai zauna ne musamman Akan tarihin wani bawan Allah, annabin Allah, manzo na Allah, siddiƙi, mumini, taƙiyi, salihi, annabi, ɗan annabi, jikan annabi, tattaɓa kunnen annabi. Wannan annabin wane ne shi haka? Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da sura cikakkiya wanda ya bayyana mana tarihin rayuwarsa daga farkon suran har ƙarshen suran gaba ɗaya tana magana ne akan wannan annabi mai albarka. Kisa ce ga iyaye, kisa ce ga 'yan kishiyoyi, kisa ce ga masu sarauta, kisa ce ga 'yan kasuwa, kisa ce ga masu mulki, kisa ce ga masu zaman kurkuku, kisa ce da yadda Allah yake jarraban bayin Allah, musamman ma annabawa da mata. A nuna maka 'ya'yan kishiyoyi kuma yadda suke, a nuna maka ɗan adam yadda yake shirya, yadda hasada take jawo shi ga yin ta'asa, a nuna maka mutumin da Allah ya so shi da abu ba wanda isa ya tsare.
في البداية والنهاية أشرقت شمس الهداية أشرق.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka tafi. Malam ya tsaya yana bayani akan wato masu mai da'awa, shin yana buƙatar wani ladar da za a bashi na duniya? Kusan malam ya ɗauko bayanin tun daga annabawa da suka faro da'awar, sun faro ta ne ba tare da neman wani lada ga mutane ba sai na Allah subhanahu wataala. To malam yana cikin bayanin shin wani mutum zai buƙaci, mai da'awa zai buƙaci wani lada na duniya, sai kuma lokaci mana halinsa muka tafi hutun rabin lokaci. Akarmakumullahu, da fatan za a ɗora masu kallon mu.
To alhamdulillah, asalin da a wannan tunda tsari ne na addini, domin addinin Allah ya halitta duniya da lahira, wajibi ne kowa ya san shi, maza da mata, yara da manya, a kowane makami yake. To sai Allah ya nuna mana tsarin tun daga annaba manzanni, sai yana umartar wato manzo ya ce wa mutane ƙulla as'alu.
قل لا أسألكم عليه أجرا.
Ƙul ya Rasulullah, ya ce ƙul, ka ce wa wa'anda kake kira, kira nan da nake yi, la as'alu alaikum ajra in ajriya illa ala rabbil alamin. Ni wani ladana ba a gun kowa nake nema ba sai a gurin Allah Ubangijin talikai. Saboda haka kaga mutum ba in an kira mutane ku zo ku musulunta, ya ce to ya zo yana sai musulunta, ba za a ce to nawa za ka kawo rago, raguna kaza na 'ya'yanka na matanka, babu wannan a Islam. In mutum ka zo za ka kira shi, ya ce ya zo za ka kira shi, ba za ka ce to lalle sai ka bani kaza in baka kalmar shahada ba. Kuma ba za ka zo wani ya zo fatawa ya ce ban san yadda wato ake kama ruwa ko ake alwala ko kaza, akar makalla yaya ruwa tsahir mutahhir yake, to ba za ka ce sai ka ban kaza sannan in gaya maka wannan fatawar ba. To kaga wannan sashi kenan. Saura kuma, shin masu da'awan nan suwaye? Mutane ne, suna ci, suna sha, suna da buƙatar gidan zama, suna da buƙatar aure. Yanzu duba nan da muke wannan wa'azi, to na'urori na ɗauka na harbawa zuwa ko'ina a duniya. Ba za ka rufe idanka ko hannu ka ɗauko su ka zo ka girka ba, sai ka biya kuɗin sayo su. To ashe ba za a yi don cewa sai ka biya ni in gaya maka gaskiya ba, amma za a nemo abin da sai da shi wato za a iya girka aikin ya yiwu, sai a yi. Sai a dubo wata aya cikin Alkur'ani, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa anfiqu mimma razaqnakum
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
To sai Allah ya haɗa mu gaba ɗaya, duk wanda Allah ya ba shi imanin nan da musulunci, sai ya ba da umarnin ciyar da dukiya don ɗaga addinin Allah. Ya ce wa an fiƙu, kuma ku ciyar, mimma razaqnakum, daga cikin abin da muka arzuta ku da shi. Mun kosan arzikin da Allah ya ba bayi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wani an ba shi ilimi, wani an ba shi ƙarfi tare da ilimin da yake na wajibin ya yi ibada, wani an ba shi dukiya, attajiri ne, tare da ilimin da zai riƙe kuma dukiyan nan wanda yana buƙata a karantar da shi. Wata mata aure ce da za ta wato tsare nahiya ta gidan iyali wajen rainon yara kenan, wato abin ɗaukar ɗaki ne. To sai Allah ya ce ku ciyar mai mara razaqnakum, da ga abin da muka arzuta ku da shi, da nan inda kuke da zama gidan duniya zama ne na daidai, ba zaman dindindin ba. Da ba ma nan, yanzu gashi Allah ya kawo mu, ya halitta mu, wata ran yanzu kuma mun riga mun wuce. To akwai ranar tashi alkiyama. Ya ce to ku ciyar ɗin nan min qabli an yati ahadakumul mautu, maza maza kafin mutuwa ta zo wa ko ɗaya daga cikin ku, don wanda ya zama baya ciyar da dukiya don ɗaga addini, sai ya zo zai mutu, mala'iku sun ce sauran mintin ka ɗaya ko biyu ko kaza, fa ya ƙula, sai wata irin addu'a da Allah baya karɓa, sai ya ce rabbi, ya ubangiji na, laula akhartani, dan me ba za a dan jinkirta mun ba, ila ajalin qaribin, dan zuwa ga wani ɗan lokaci kaɗan, fa saddaqa, sai in gaskata abin da kace na a ciyar da dukiya ɗin nan, in fitar da ita in bayar, wa akun minas salihin, ni ma in shiga cikin ziri na wasu kirki. Kaga akwai ciyar da dukiya. To in an fitar da dukiyar, wa za a ba? Ciki ana ciyar da mai wa'azi dan Allah. Wanda ya ciyar da wa'azi, mai wa'azi dan Allah, Allah zai ba lada. Mai wa'azin nan da kuma ya ci din ya sha ya karɓa ya yi aikin Allah, shi ma Allah zai ba shi lada. Saboda haka ta wajen nan za a iya gina makarantu don ɗaga addini, gina masallatai don ɗaga addini, gina gidan talabijin da rediyo don ɗaga addini, ware dukiya a baiwa masu zuwa wa'azi cikin birane da ƙauyuka da gidajen karkara, a ba su abinci, a ba su abin sha, a ba su abin da za su ci da iyalansu, a ba su aure, a yi kaza. Kowa ya yi nasa kenan, tunda an ce kowa ya ciyar daga abin da Allah ya arzuta shi da shi. Komai kuɗinka, baka san dokokin addini yau ba za ka shiga wa'azi ba. Domin kuma shi mai wa'azi komai iya wato wa'azinsa baya da ko kwabo, ba zai iya gina gidan rediyo ko masallaci ba. To saboda haka cuɗe nin cuɗe ka, ka ji yadda akwai wa'azi dan Allah ake yin sa. Sannan wanda zaka wa dan Allah, shi ma ya bayar dan Allah. A tsare mutuncin masu wa'azin dan Allah, dan kansu zamanto masu lashe-lashe da roƙe-roƙe. Rashin ciyar da masu wa'azi ya haifar da bala'o'i a ƙasashen duniya daban-daban da ƙasashenmu na Afirka. Wayansu sai suka rikide, suka ɗauki sunan malanta suka yafa wa kansu, alhali ashe bokaye ne. Gashi mai wato bayani a sha'irai na adabin Hausa ma wani yana cewa ku bar haɗa malam da shi da boka ba daidai ba ne. To gaskiya malanta ta musulunci daban, bokanci daban, yaudara daban, damfara daban. To hautsina wa'annan a kira su malamai, to barin janibi na ciyarwa ne a fagen al'amru bil ma'arufi wan nahyu anil munkar, wanda akwai buƙatar ba da zakka, bayar da waƙafi, bayar da kyauta, taimakawa fi sabilillahi, a je a yi wa'azin, a sai motocin aiki, a sai ansa kuwa ta yada wannan ayyukan, sannan a biya kuɗin da za a yi wa gidan rediyo, talabijin rijista, duk abin da ake buƙata ya zama ana ba da shi akan lokaci.
Sannan kuma duk abin da makaranta take da buƙata na kayayyakin aiki a saya da dukiya a yi. Don haka akwai ibada ta yada ilimi, akwai ibada ta ciyar da dukiya, akwai ibada ta rau da gaba a tsare dukiyoyin mutane da lafiyarsu, kamar yadda ake da 'yan agaji su zo su tsara sahu, su taimaki alhazai a je aikin haji, su riƙe dattijo da ba zai iya tsallaka guri ba a ɗora shi. Saboda haka kaga akwai ciyar da dukiya, amma da mai bayarwa, da mai ba da ilimin, da mai limanci, da mai ladanci, duk kowa zai yi nasa ne don Allah. Sai Allah ya haɗa mu gaba ɗaya don mun yi wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakakeniya alal birri akan aikin nagarta, wat taqwa ku yi aikin taimakakeniya don kare kanku daga azabar Allah, tunda malama suka ce attaqwa an taj'ala bainaka wa bainallahi wa bain azabillahi wiqaya, ka sanya garkuwa tsakaninka da azabar Allah, bimtithali awamirillahi wajidna bima nahana Allahu anhu wa zajar.
Na'am.
To kaji inda abin yake da shigarsa da fitarsa gwargwadon hali.
Ƙwarai kuwa. To Allah gabata malam, kusan a ɗan lokacin da ya rage mana akwai mutane za su zo su ji, shin ita wannan da'awar musulmi kaɗai za a kira kenan ko kuma har da ma wanda ba musulmi ba?
To alhamdulillah, idan ka lura, wato Allah ya halitta duniya da lahira ne domin mu bauta masa gaba ɗaya, mutane da aljanu.
Na'am.
To wanda ya riga ya zama musulmi ya yi imani, to ya, sai wani guri sai Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi, ya ku wanda suka yi imani ku yi imani da Allah, wato ku tabbata akan imanin kenan. In an ga za ku sauka daga kan wani layi, a kira ku ku daɗa daidaita akan siratallahi mustaqim. Wanda kuma shaidan da gargajiyarsa da barnarsa ta je ta ɗauke shi daga kai, shi ma a kira shi.
Na'am.
Saboda haka za a kira musulmi, za a kira wanda ba musulmi ba.
Na'am. Ma'ana dai da'awa za a kira musulmi, za kuma a kira wanda ba musulmi ba.
Ƙwarai.
Za a kira mutu, za a kira musulmi, za kuma a kira wanda ba musulmi ba.
Ƙwarai.
To kusan da wannan ne malam muke ganin tambayar mu da za mu ƙara ƙarasa ta a cikin minti ɗaya, shine wai ita da'awa ɗinnan iya magana ake yi ko kuma za a iya yin ta da aiki ko da wani abin da ba?
To alhamdulillahi, wato ita da'awa in ka ɗauko ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mu aikin jahilci, dole sai an yi kira mutane an ɗora su akan ilimi, sai ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
To wala taqfu, Allah ce kar ka bi ma laysa laka bihi ilm, abinda baka da sani akai.
Na'am.
Inna sam'a lallai ji, wal basara da gani, wal fu'ada da tunani na zuciya, kullu ulaika dukkan wayanci abu da aka jero maka su, shi dan adam kana anhu mas'ula, a game da su za a ma tambaya. To ashe kaga wato ita tsarin da'awa ta shafi abin da za a ji da abin da za a gani, abin da za a yi tunani. To ashe ta shafi magana, ta shafi rau da gaba a yi aiki, ta shafi kaza.
Na'am.
Yanzu ba dama ka zo ka kira mutane in ka ce to ya jama'a ku taho mu kaɗaita Allah da ibada, to suna nan suna bin ka bashi, to kai ɗin kana kaɗaita Allah da ibada ɗin kenan. In ka kira mutane ya jama'a ku zo mu noma mu nemi halaliya mu ci, to za su duba kai ma kana wani aiki don cin halaliyar. Ya jama'a kada mu yi ƙarya, za su dube ka shin baka ƙaryar.
Na'am.
Ya jama'a kada mu yi yaudara, to za su duba kai ma baka yaudara. Ashe kiran wani da ya yi hulɗa da kai ta ciniki ko ta ajiya ka riƙe amana, wani sai musulunta. In an ce don me, sai ce wannan mutumin mai amana ne, wani addini yake bi, tunda yana kaga baka ce komai ba, kyan halinka ya sa ya tuba.
Ya tuba ƙwarai kuwa.
Don haka da'awa ta shafi abin da za a faɗa da baki, ta shafi aikin da mutum zai yi, ta shafi halayensa da zai nuna, Na gaskiya da riƙon amana da cika alkawari da makamantansa.
Na'am. To masu kallon mu, Mala ya ɗauko bayani kuma ya zo ƙarshen sa, alhamdulillah, kuma lokacin mu ya mana halinsa. Da wannan muke kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan mako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
في البداية والنهاية أشرقت شمس الهداية، أشرقت شمس الهداية، ووجدت الأنس حقا حين فارقت الغواية، حين فارقت الغواية. في البداية والنهاية أشرقت شمس الهداية، أشرقت.
Ramadan, watan bautan Allah.